A wannan Alhamis 6 ga watan Fabrairun shekara ta 2025, kwamitin da ke kula da sauye-sauyen da za a yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya ta Majalisar Wakilai ya gabatar da jerin sabbin jihohi guda 31 da yake buƙata a ƙirƙiro a Najeriya.
1999 as amended. Measures on creation of states and local government before the House of Representatives Committee on Review of the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
Idan wannan ƙudiri tsallake karatuttuka a majalisa ya samu shiga ya zama doka, kenan jihohin Najeriya za su zama 67 maimakon 36. Wannan ƙudiri dai na ƙunshe ne a cikin rahoton da kwamitin ya kawo majalisa, wanda mataimakin kakakin majalisar Benjamin Kalu ya karanta.
Of Nigeria 1999 as altered has received legislative proposals for the creation of states and local government areas in the following order.
A cikin ƙudirin dai, yankin Arewa ta Tsakiya zai samu sabbin jihohi guda shida. Arewa ta Gabas zai samu sabbi guda huɗu, yayin da Arewa ta Yamma zai samu guda biyar. Kudu maso Gabas shi ma zai samu guda biyar, yayin da Kudu maso Kudu zai samu guda huɗu. Sai kuma Kudu maso Yammacin Najeriya zai samu sabbin jihohi guda bakwai. Ga jerin sabbin jihohin kuma kamar haka. Farawa daga Arewa ta Tsakiya. Za a ƙirƙiro jihar Benue Ala daga jihar Benue, sai kuma jihar Okun daga jihar Kogi, sai kuma jihar Okura daga jihar ita ma Kogi, sai kuma Confluence State ita ma dai daga jihar Kogi. Akwai kuma jihar Apa Abba daga jihar Benue, sai kuma jihar Apa ita ma dai daga jihar Benue, sai kuma Federal Capital Territory Abuja, wadda ita ma za a bata matsayin jiha. A jihohin Arewa maso Gabas kuwa, za a ƙirƙiro jihar Amana daga jihar Adamawa, sai kuma jihar Katagum daga jihar Bauchi, sai jihar Sabana daga jihar Borno, sai kuma jihar Muri daga jihar Taraba. Sai kuma Arewa maso Yammacin Najeriya, inda za a ƙirƙiro jihar New Kaduna daga jihar Kaduna, jihar Gurara daga jihar Kaduna, sai kuma jihar Tiga daga jihar Kano, sai kuma jihar Kainji daga jihar Kebbi, sai kuma jihar Gari daga jihar Kano. Sai kuma kudu maso gabashin Najeriya, inda za a ƙirƙiro jihar Etiti, jihar Adada daga jihar Enugu, jihar Urashi wacce za a tsatsakuro daga jihohin yankin, sai kuma jihar Olu ita ma dai wanda za a tsatsakuro daga jihohin yankin, sai kuma jihar Aba ita ma dai wanda za a tsatsakuro daga jihohin yankin. Sai kuma kudu maso kudancin Najeriya, inda za a ƙirƙiro jihar Ogoja daga jihar Cross River, sai kuma jihar Warri daga jihar Delta, sai kuma jihar Bori daga jihar Rivers, sai kuma jihar Obolo daga jihar Rivers da kuma Akwa Ibom. Sai kuma yanki na ƙarshe, yankin kudu maso yammacin Najeriya, inda za a ƙirƙiro jihar Tori Ibe daga jihar Delta, Edo da kuma jihar Ondo. Za kuma a ƙirƙiro jihar Ibadan daga jihar Oyo, sai kuma jihar Lagun daga jihar Lagos, sai kuma jihar Ijebu daga jihar Ogun, sai kuma jihar Okegun daga jihar Ogun, sai kuma ta ƙarshe jihar Ife Ijesha daga jihar Oyo da kuma Osun.
Ogoja State from the present Cross River State. Warri State from the present Delta State. Bori State from the present Rivers State. Obolo State from the present Rivers and Akwa Ibom State. From the southwest, proposed states: Toru Ebe State from the present Delta, Edo and Ondo State. Ibadan State from the present Oyo State. Lagoon State from the present Lagos State. Ijebu State from the present Ogun State.
Lagoon State from the present Lagos State and Ogun State. Ibadan State from the present Oyo State. Oke-Ogun and Ife Ijesha State from the present-day Ogun, Oyo, and Osun State. The committee has reviewed the proposals for the creation of new states in accordance with Section 8, Subsection 1 of the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, 1999, as amended. This section outlines specific requirements that must be fulfilled to initiate the process of state creation, which include the following. New state and boundaries. 1. An act of the National Assembly for the purpose of creating a new state shall only be passed if A, a request supported by at least two-thirds majority of members representing the area demanding the creation of the new state in each of the following, namely the Senate and the House of Representatives, the House of Assembly in respect of the area, and the local government council in respect of the area, is received by the National Assembly. Local government. Advocates for the creation of additional local government area are only reminded that Section 8 of the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, as amended, applies to this process. Specifically, in the accordance with Section 8(3) of the Constitution, the outcome of the votes of the state houses of assembly and the referendum must be forwarded to the National Assembly for further legislative action. Proposal shall be resubmitted in strict adherence to these stipulations. Submit three hard copies of full proposal and memoranda to the Secretariat of the Committee at room H331, House of Representatives, White House, National Assembly Complex, Abuja, not later than Wednesday, 5th of March, 2025. Soft copies must also be sent electronically to the committee's email address at info@hccr.gov.ng. For further information, please contact the committee clerk on 08069232381. The committee remains committed to supporting legitimate efforts that align with constitutional provisions and will only consider proposals that comply with the stipulated guidelines. This is coming from the clerk of the Committee on Constitutional Review. Any member who has a petition to present to the House may please rise to do so. Yes, sir.